A bayan fage, menene alaƙarka da mai girma gwamna Aminu Bello Masari?
To, tun kafin siyasa yana ɗaya ga cikin mutanen da na sani kuma nake mutuntawa. A da a Katsina, gidan mu biyu kaɗai nake zuwa hira. Daga gidan Sama'ila Mamman Kurfi sai gidan shi Alhaji Aminu Bello Masari. Kuma ya taɓa shugabantar mu wani abu da muka Katsina Forum lokacin da ana ƙoƙarin Constitutional Conference da sauransu, shine chairman ɗinmu a lokacin ma har sakatare na yi. To ka a kowannen fahimtai tun tsawon lokaci. Kuma aka zo aka tafi a cikin gwamnati ɗaya lokacin Alhaji Kare Malam Umaru. Sannan kuma bayan an gama din muna mutunta juna, ina girmama shi a matsayin shi ya girme ni, a matsayin Allah ya ɗauka shi ya bashi mukamai da dama lokacin da ya bashi, kuma dattijo ne. Kuma yana ɗaya ga cikin abubuwan da yake da shi shine yana mutunta mutane. Kowane da wuya ka ji ya kira mutum da sunan shi, ko direban shi ko kukun shi ko abin da wuya, ko dai ya ce malawa ne ko alhaji ne. Daga duk mutumin da ke da ɗabi'a girmama mutane, to wajibi ne kuma ku girmama shi. Sannan kuma ni alhamdulillahi mun yi aiki kusanta da shi, kuma alhamdulillahi babu wani abu da ya kawo na rashin abin nan. Har ma ina cewa ɗaya daga cikin abin da ke matsala shine zan so in san yaushe ne na yi ba daidai ba.
Bai taɓa kiran ka ya ce dan me kai kaza ba?
Gaskiya bai
Mun baka wannan kwamitin, gashi ana ta korafi.
Ta ba taba ta korafi nami cewa ba a yi yanda ya kamata a yi ba.
Ba yanda ya kamata ba.
To ai babu shi, babu an da ka ba ba shi yanda ya kamata a yi shi ba, babu shi. In kuma akwai shi a faɗi.
To bari mu dubi kafin mu je ga masu saurare. Na ji da yake mu 'yan jarida ne mun binciko wani bayanai da ake cewa Malam Mustapha Muhammad Inuwa, sakataren gwamnati, ba shi da kokwabo. Mun ji kuma wani majalisin da aka ce Malam Mustapha Inuwa, sakataren gwamnati, ya tara kuɗaɗe masu tarin yawa. Me gaskiya al'amarin ne?
To ai abin da faɗi na gaba shine zai iya tabbatar da gaskiya al'amarin ba, amma abin da ke ran daidai a tsari, in mun karɓi aiki muna cike abin da ake ce ma code of conduct. Kuma muna faɗa dukkan abin da yake muka mallaka. Musamman na kuɗi. Magana kuɗi, in mutum yana so, na cike kwanan nan ba mun ba aiki, kuma yanzu na cike bayan an sake bani mukamin.
Nawa ka cike?
Mutum yana da damar da zai iya zuwa ya je in kana so ba zai, amma ba lalle mutane su yadda ba. Bari in gama. Akwai wani abin da ya faru kwanan nan, ban so in faɗi amma tun da ka ja zan faɗi. A gab da za a rantsar da mai girma gwamna Na biyu ɗin nan, sai ni da shugaban jam'iyya muna hira.
kashi na biyu. Malam Shitu ya ce.
Malam Shitu, sai nake ce mashi, kaga Malam Shitu, in a ce bayan an rantsar da gwamnatin nan mutum zai je kama gaban shi ne, kama hidiman shi, ya ce to wallahi cikin abu biyu sai ɗaya, in ina da abin da zan saida sai dai in saida, wallahi in bashi sai dai in fara cin bashi. Dan ko a lokacin da nuna mashi account ɗina, duka account ɗina muhimmi guda biyu ne, da Zenith da Diamond. Mutane iya su bincika a lokacin, wala ban da 2,000 a cikin Diamond Bank.
Naira 2,000?
Wala tala ban da ita, 1,147. Sannan a Zenith ina shi ne ke da ko 280,000 ne. To bayan mun bar wannan, da daddare ni na je muna hira da mai girma gwamna, ban so in wannan magana amma tun da zama dole zan faɗi. Sai yake ce mani ɗazu yana dawa daga hanyar Funtuwa, ni da chairman, in sanar da da chairman, sai ke cewa wallahi, sai yake wata shawara ke cewa inda a ce ran 29 ga wata ɗin nan juyin mulki ne za a yi, ya ce wallahi tara duk duniya bai da miliyan 10.
Shi mai girma gwamna?
Wallahi. Kuma ya ce bashi bai san iyaka abin da ke mishi. Ne ce to ni ban sai chairman ya yi dariya, sai ce to ɗazu ɗazun nan ka ji magana da muke da sakataren gwamnati, ya ce na ga ɗaya account ɗin shi ma 1,147. Sai na ce to ni bambanci na da kai mai gwa bai da na ci bashi ba, ba bibi na bashi, amma kuɗin na tabbatar da su wallahi. Kuma ina so gane shi ya sa ai mutum yake hankalin shi kwanci.
To.
Kuma ni na faɗa ko lokacin da shi manya muka wanda ana faɗa, na ce duk wani ma'aikacin gwamnati da muka aiki da shi, kuma har yanzu Allah sa mutane ai suna ji na rediyo, duk wani ma'aikacin gwamnati ba ka da iya sata kuɗin gwamnati kai kaɗai ko sai ta ko ma'aikacin gwamnati ko ɗan kwangila ko. To ne dai alhamdulillah ofishin sakataren gwamnati ba a ba da kwangila, to kaga babu na cikin wannan. Saboda duk wani ma'aikacin gwamnati da zai ce yau mun haɗa baki da shi an yi wani abin da Mustapha Inuwa ya ɗauki naira 1 ta gwamnati da sunan ha'inci, na ce in ya rufa mana asiri kada Allah ya rufa mashi.
Ka gane?
Na gane, jiki na yi sanyi.